Lafiya. Allah ka samu gama da wannan duniya lafiya. Taken karatunmu na yau: kowa ne nagari yayi wa kansa, kowa ne nagari yayi wa kansa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari wurare tara a cikin Alƙur'ani. Duk abin da ɗan adam zai aiwatar a rayuwarsa, khairan aw sharra, yayi wa kansa ne. Saboda haka in yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari, kowa ya iya yin sai aikata alkhairi a rayuwarsa. Domin alkhairin ka aikata, ka aikata wa kanka ne. In sharrin ka aikata, shi ma ka aikata wa kanka ne. Alaramma, mu gangara cikin Suratul An'am. Allah madaukakin sarki yana cewa: faman absara.
فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنت عليهم بوكيل.
Allah madaukakin sarki ce: faman absara falinafsi. Duk wanda ya dubi da idanunsa, ya duba wa kansa ne. Ka dubi duniyan nan, ba a bakin komai take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: kun fi duniya ka annaka garibun. Ka zamo a duniya kaman dan cirani, aw abir sabili, ko wanda zai ƙetare hanya. Ka duba wa kanka, dan uwa. Idan kai wannan dubin, fali nafsi, ka duba wa kanka ne. Wa man amiya, haka wanda ya makance, fa alaiha, yana kan makantarsa. Wa ma ana alaikum biwakil. Ni ba a turo ni in zama wakili wanda zai tsare ka ba ko ya tsare ku. A Allah madaukakin sarki ya maimaita mana irin wannan ayar a Suratul Jasiya. Allah ya ce: man amila salihan falinafsi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بغافل عما يعملون.
Allah ya ce: man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, falinafsi, ya aikata wa kansa ne. Wa man asaa fa alaiha, wanda ya aikata mummunan aiki, to dama akan munin aikin sa yake. Wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bighafilin amma ya'maluna. Allah Ubangiji bai zamo marabkani dangane da abubuwan da muka kasance muna aikatawa ba. Irin wannan ne Allah ya ƙara gaya mana cikin Suratul Luqman. Allah madaukakin sarki ya ce: wa man shakara fa inna ma
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن
Allah subhanahu wataala ya ce: wa man shakara, duk wanda ya gode, fa inna ma yashkuru li nafsi, ya gode wa kansa ne. Yau akwai wanda zai kwana a police station, duk gatansa ba wanda ya sai fitar da shi, saboda Allah ya rubuta yau anan zai kwana. Akwai wanda zai kwana a prison yau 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 ɗin nan, alkali ya tura shi gidan yari, kuma duk gatansa sai ya kwana a can. Akwai wanda yau a hannun kidnappers zai kwana. Akwai wanda yanzu daga Kawo ya ɗauki hanya sai Sokoto a kafa, saboda ba hankali. To amma duk Allah ya tsaya da kai daga wannan bala'i. Wani na asibitin Barau Dikko, wani na asibitin 44, wani na Giwa, wani an tura shi Shika, wani yau cutar da yake fama da ita duk likitocin Najeriya ba za su iya duba shi ba, sai an fita ƙasar waje da shi. Amma kana nan kana fushi, kana jin haushi, kai ba a baka kuɗi ba, ga wani can ga dukiyar Allah ya anshe lafiya. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Wanda duk ya gode, bai gode ma kowa ba face ya gode wa kansa. Kanka ga gode ma Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Suratul Fatir. Allah ya ce: wa man tazakka fa inna ma
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
wa ila Allahi al-masir. Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, dukkan mu mabukata ne zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadaci, Allah shine abun godewa. Iya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid. In Allah ya ga dama zai tafiyar da mu, wa yati bi khalqin jadid, yazo da wata halitta sabuwa.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan kuma ba wani abu ne da zai buwaye Allah subhanahu wataala ba. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Wata rai ba za ta iya ɗaukan ma wata rai zunubinta ba ko kayan nauyinta. Wa in tad'u musqalatun ila himliha. In ka kira wurin ɗaukan kayan nauyinka akan wani ya ɗaukan maka, la yuhmalu minhu shay'un walau kana za qurba. Ba wanda zai ɗaukan maka komai, duk kusanci da dangantakar da ke tsakanin. Innama tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Abun sani, ana gargaɗin waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu ne a ɓoye. Wa qamus sala, suka tsaye da sallah. Wa man tazakka, wanda duk ya tsarkaka, fa inna ma yatazakka li nafsi, wannan bai tsarkakan ma kowa ba sai kansa. Wa ila Allahil masir, kuma makoma zuwa ga Allah subhanahu wataala take. Za mu koma duk gabaki ɗayan mu ga Allah subhanahu wataala. A suratul Ankabut Allah ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Allah ya ce wa man jahada, duk wanda ya ƙoƙari wurin aikata aikin alkhairi, fa inna ma yujahidu li nafsi, wannan ba kowa yayi wannan ƙoƙarin ba sai kansa. Domin za a zo da aikinka, za a zo da nawa, za a zo da namu da naku da na kowa, za a auna shi ranar tashin alkiyama. Wani dawul mawazin alqist al-yawm alqiyama.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Wa in kana mithqalu habatin.
وإن كان مثقلة إلى
Wa in kana mithqalu habatin min khardalin.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, wa nada'ul mawazin alqist al-yawm alqiyama, za a dora ma'auni sikeli na adalci ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci rai da komai ba. Wa in kana mithqala habatin min khardal, duk wanda ka zalunce shi daidai da ƙwayar gero, a taina biha, za ka zo mana da shi. Wa kafe bina hasibin, Allah ce mun isa mu zamto masu hisabi. To kai wa kanka ƙoƙarin aikin alkhairi domin kanka kai mawa. Alarma a suratul Namli Allah ya ce fa man ihtada fa innama.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها.
Allah ya ce fa man ihtada, wanda duk ya shiryo, fa inna ma yahtadi li nafsi, bai shiryin ma kowa ba sai kansa. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, haka wanda ya bace to dama akan batar sai yake kai. Shiriya kanka ka jawo wa shiriya, bata kanka ka jawo wa bata. Allah madaukakin sarki ya kare mu. A cikin suratul Muhammad Allah subhanahu wataala ya ce wa may yabkhalu fa inna ma
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Wallahu al-gani.
والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا تكونوا أمثالكم.
Allah subhanahu wataala yake gaya mana wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda yayi rowa bai ma kowa rowa ba sai kansa. Duk tsadar riga ka zuba mata ido, wata rana sai kaga an tsana ruwa da ita, in ko ba a tsane ba wata rana sai kaga an jefar da ita a bola. Duk yanda abinci ya kai ga daɗi, wallahi in ba a baka ba ɗayan biyu, in ma a cinye a je a ka sayar da shi a masai, wai in ma ya lalace a je a zubar da shi a bola. Duk sabuntan kuɗi sai sun tsufa, in ba su tsufa ba Allah ya kawo Janar Muhammad Bukhari ya sake musu kala, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya buga musu bula. Ka ƙi kaiwa banki kuma su zame ma makamashin hura wuta, dan ba za su amfane ka ba. Duk yanda kaga mota da tsada, kwantar da hankalinka, wata rana sai kaga ana sararta, za a yi munjagara ko kuma a yi cebur da ita, saboda an gama yayinta. Rowa musiba ne, ku kiyayi rowa. Wa may yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda yayi rowa bai ma kowa rowa ba sai kansa. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, mu ne mabukata. Wa in tatawallaw, in muka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutane waɗanda ba mu ba, summa la yakunu amsalakum, sannan kuma za su zama kwatankwacin ku ba. Ya jami'an mani'an wal dahr yarmuquhu, mufakkiran min ayi babin fihi yadlukuhu, jama'ata malan fafakkir hal jama'ata lahu, ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu. Ka tattara ka ɓoye, ga kwanakinka suna ta karewa, tunaninka ta wace ƙofa kuɗi za su zo ka tara su, ka tara ka tara. To ko kana tunanin abin da ka tara nan, ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu, ya kai mai tara dukiya, wace rana zaka ciyar da dukiyarka? Ya ku bayin Allah, Allah ya gaya mana cikin suratul Fath, Allah ya ce faman nakasa fa inna ma
فمن نكث فإنما ينكث عن نفسه.
Fa inna ma yankusu ala nafsihi.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه.
Allah ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi, wanda duk ya tawaya to bai tawaye wa kowa ba sai kansa. To mahallin shahid ita ce wannan aya cikon ta tara ta cikin suratul Nisa'i da Allah ya ce wa may yakasib isman fa inna ma
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Allah ya ce wa may yakasib isma, wanda duk ya tsawarwaci ya aikata wani zunubi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, wannan bai aikata ma kowa wannan zunubi ba sai karan kansa. Wata waƙiya ta faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wasu mutane guda uku, biyu musulmai, ɗaya ba Yahudi. Musulmi ya shiga gidan musulmi dan uwansa ya sata. Bayan ya shiga ya yi sata, kuma sai yake tunanin asirinsa ya riga ya tono. Me mafita? Bari ya ɗauki abin da ya sato ya kai wa wani makwabcinsa wanda yake nesa da shi. In mata tashi to ta ritsa da makwabcin, shi a zatansa ya sha, bai san ba a yi wa Allah wayo ba. Waɗannan mutane guda uku ne. Ɗaya sunansa Tu'mat ibn Ubayrik, ɗaya sunansa Qatada ibn Nu'man, ɗaya sunansa Zaid ibn Thamin al-Yahudi. Tuma ya shiga gidan Qatada ya sace masa garin alkama da silken yaƙi. Ashe barayin gari can zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al'adar yana sata. Shi ya ɓoye silken yaƙinsa a cikin buhun gari, ashe buhun gari ya ɓule, gari na ta daga ɗis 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 har ƙofar gidansa. Ya zo zai shiga gida, ya fahimci asirin shi zai tono, kawai sai ya juya sai gidan Zaidu ibn Thamin al-Yahudi. Zaidu ba musulmi ba ne, ba Yahudi ne. Bayan ya kai masa ijiya, Dumati ibn Ubayrik ya tashi ba gari ba sulken yaƙi, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya barwa Allah. Ya kintsa zai tafi nemo wanda za a ci na rana, kawai sai ya gashe da gari sai ya bi sahu sai gidan makwabcinsa. To su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum, masu tsanani ne ga kafirai amma masu tausayi ne a tsakanin junansu. Ya sallama da Qatada. Duma ne ya shiga gidan Qatada ya sata. Qatada ya sallama da Duma, yana fitowa ya ce idan za ka yi amfani da silken ne, ni garin ne matsala ta, ba ni garin. Ya ce wani silke wani gari? Ya ce a dama an shiga gidana ne, an ɗaukan min silken yaƙi da garin alkama. Ya ce ba ni ba ne. Ya ce to shi kenan. Ya ce don ka samu natsuwa bari ya rantse maka. Ya rantse da Allah cewa ba shi ya ɗauki wannan gari ba. Ya ce ya ba rantsuwa tsakanin ni da kai. Juya wanda Qatada zai yi kawai sai ya ga shaida gari har gidan Zaidu. Yana zuwa ya kwankwasa wa Zaidu, Zaidu na fitowa ya shaƙe shi. Ya ce barawan gari fito min da gari na. Ya ce a'a, ni ban taɓa sata ba. Fito min da gari na. Ya ce ban taɓa sata ba, ni ba barawo ba ne. Ya ce akwai gari na a gidan nan? Ya ce tabbas akwai gari. Ya ce garin ya baro gidana ya zo gidanka? Ya ce ijiya aka bani. Wa ya baka ijiya? Ya ce Ɗu'umata ibn Ubayriq. Ɗu'uma ɗan ƙabilar Banu Zufur ne. In dai masifa kake nema da bala'i, to ka taɓo familinsu. Yadda ka san 'yan China haka Allah halice su. Su sun goge da bala'i. Ka san ko nan unguwar ma akwai irin wannan gidan. Akwai gidan da idan ka bugi mutum ɗaya, mutum 30 za su fito ka fara taɓawa da su kan manyan su dawo. Hankalin jama'a ya tashi. Qatada ya makure Zaid ibn Samin al-Yahudi. Zaid na jin zafin shaka ya sa ihu. Jama'a suka zo, ya aka yi mai da labari. Rikima ta kaure. Wani ya je ya gaya wa Duma, ya ce ga Zaid can an kama shi yayi sata, ya ce kai ka bashi ijiya. Domata ibn Ubayr ke ce akwai bala'i a garin nan yau. Mutane suka kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wuta ta kunno kai kashe ta sai dai Allah. Ina mafita? Aka ce a zo a kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙara. Aka zo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Annabi ya tambayi Duma, ya ce bai ɗauki gari ba, bai ɗau silke ba. Katada ya ce na tambayi makwabci na, ya ce ba shi ya ɗauka ba. Zaidi ya ce Domatu ibn Ubayr ke kawo mishi ijiya, wallahi shi ba barawo ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah zai bayyana gaskiya, ku je gobe lokaci kaza ku dawo. Kafin nan wahayi ya sauka. Aka tashi a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana jiran gari ya waye. ‘Yan uwan Du'uma suka kira mitin, aka kwana ana mitin da daddare. Idan aka bari gari ya waye aka tafi majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ji kunya, domin dan uwansu shi ya sata. Ina mafita? Aka ce aje a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi masa bayani. Aka kafa delegate, aka turo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a'a, lokacin nan da na baku tare da su Zaidu, sai lokacin yayi ku dawo. Lokaci yayi, aka zo aka taru a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana jiran hukunci, kuma Allah ya ki saukar da wahayi. Can irin tsagerun nan wani ya miƙe ce ya Rasulullahi, ba mun gaya maka ba, yaushe za a ce Duma ne ya sata? An ci wa Duma mutunci. Ya Rasulullahi, an ci mutuncinka. Ya Rasulullahi, an ci mutuncin musulunci. Ba Yahude mai ba zai iya yi ba, zai iya sata, zai iya komai. Annabi ya buɗe baki zai yi magana ko ya yanke hukunci, sai ga mala'ika Jibrili da ayoyi dozin guda, aya ɗaya bayan ɗaya, aya dozin guda, aya 12 Allah ya saukar don tsarkake ba Yahude guda ɗaya akan gaskiya. Duk wanda ya aikata nagari ya yi wa kansa, wanda ya na banza ma ya yi wa kansa. Allah ran ma shiga suratul Nisa'i, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi.
أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس فيما أراك الله.
Bima araka Allah.
بما أراك الله.
Wala takun
ولا تكن للخائنين خصيما.
Na biyu.
واستغفروا الله. إن الله كان غفورا رحيما.
Wala tujadil anil ladhina
تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Inna Allah la yuhibbu man kana
الله لا يحب
Yastakhfuna minan nasi.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Wa huwa ma'ahum. Wa kana Allahu bima ya'maluna.
الله بما يعملون محيطا.
Ha antum.
أنتم هؤلاء جادلتم فيما لكم به.
Ba ita ba, ha antum haula'i.
أنتم هؤلاء جادلتم عنهم فيما
Fima jadaltum anhum fil hayatid dunya.
في الحياة جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Wa man yujadilu Allah.
ومن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل من ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله ثم يستغفر الله يجد الله توابا يجد الله غفورا رحيما.
Su'an. Yajidillah. Gafurar rahima. Wa man yaksib isma.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Wa kana Allahu aliman hakima.
الله عليما حكيما.
Wa man yaksib khati'a.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Walaula fadlullahi alayka.
فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
وما يضرونك.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعمل وكان فضل الله عليك عظيما.
La khayra fi kathirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah.
يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Fasawfa nutihi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya sauke. Allahu akbar. Aya ɗaya bayan ɗaya, aya dozin guda Allah ya saukar dan tsarkake ba Yahudi kwara ɗaya. Allah ya ce, inna anzalna ilaykal kitaba ya rasulullah. Lalle mun saukar da wannan alqur'ani gare ka ya ma'aikin Allah, bil haqqi, da gaskiya, li tahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Duk abin da baka gani ba ya rasulullah, kar kai hukunci a kansa. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zamo mai husuma ga waɗanda suke maha'inta, maƙiya Allah, maƙiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiya gaskiya. Ka ce su je su dawo lokaci kaza, suka dawo kafin lokacin, sauraron su da kai ma, wastaghfirillah ya rasulullah, ka roki Allah gafara. Inna Allah kana gafurar rahima, Allah kasance mai gafara ne mai jin kai. Ta dalilin wannan ayar, duk alƙalin da yayi shari'a ya daga ta zuwa rana kaza, wanda ya kawo ƙara ko wanda aka kawo ƙara ya zagaye ya zo ya ga wannan alƙalin, to ya saba wa Allah subhanahu wataala. Tun daga Annabi Muhammad Sauraron su da ya Allah ce wastaghfirillah, ka roki Allah gafara, inna Allah kana gafurar rahima, Allah kasance mai gafara ne mai jin kai. Wala tujadil anil ladzina yakhtanuna anfusahum, kada ka sake kai jayayya ga waɗanda suke ha'intar kawunansu. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwana nasima, Allah baya son waɗanda suke maha'inta masu aikata zunubi. Yasakhafuna minan nas, su kunyar mutane suke ji a ce dan uwansu barawo ne. Wala yasakhafuna min Allah, amma ba su jin kunyar Allah. Wa huwa ma'ahum, alhali shi Allah yana tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawli, lokacin da suka daraita suna mitin ga abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, kuma Allah ya kasance dangane da abubuwan da suke aikatawa ilimin Allah kewaye yake a gare su. Ha antum haula'i, ga ku ya ku waɗannan, ga ku ya ku waɗannan, jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuna jayayya akan waɗannan yan banzan a nan gidan duniya. Wai kai lauya, ka je ka sako wata hula mai gashi, ka zo zaka ba da, zaka baiwa ƙarya kariya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, uban waye isa yayi jayayya a gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wani lauya ne ya isa ya tsaya ya kara wani a gaban Allah idan alkiyama ta tsayi? Ku gaya min shi. Akwai wani san da ya isa ya sansana jikinsa gaban Allah ranar alkiyama da sunan zai baiwa wani kariya? Amma ya kuna alaihi wakila, waye isa ya zama wakilin wani a gaban Allah? Babu. Wa may ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan abu, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirillah, ya daga hannu ya ce Allah ka gafarta mini, ya nemi gafarar Allah, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Wa may yaksib isman fa inna ma yaksubuhu ala nafsi, duk wanda ya aikata wani zunubi to ba za a yi ban mamanka zunubin ba, ba za a yi ban wa babanka zunubin ba, matarka, ɗanka, wanka ko ƙaninka, yarka ko ƙanwarka, ɗan uwanka na dangin uwa ko na dangin uba, ba za a yi ban ma kowa ba. Fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, kanka ka aikata mawa. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani ne kuma shi Allah gwani ne. Wa may yakasib khati'atan aw isma, wanda ya aikata wani kuskure ko wani zunubi, thumma yarmi bihi bari'a, ya yaba ma wani barrantacce, bai ji ba, bai gani ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, faqad ihtamala buhtanan, hakika ka kirkiran ƙarya, wa isman mubina, da zunubi wanda yake bayyanan ne ka dora wa kanka. Sai Allah ya dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaula fadlullahi alayka ya rasulullah, in bacin falalar Allah da Allah ya saukar gare ka ya ma'aikin Allah, wa rahmatuhu, da rahamarsa, la hamma ta'ifatun minhum ay yudilluka, wata tawaga daga cikin su sun yi himmatu su batar da kai, amma ma yudilluna illa anfusahum, Allah ce ba su iya bar da kai da komai sai kawunan su, wa ma yadurrunaka min shay, ba za su iya cutar da kai da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ya saukar maka da alqur'ani, wal hikma, Allah ya saukar maka da hadisi, alhikma huna alhadis, wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da kai baka sani ba, wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah a gare ka abaci wacce take mai girma. Allah ce la khaira fi kathirin min najwahu, duk wani mitin da ake a duniya, duk wani taro da ake yi a duniya, duk wata ganawa da za yi a duniya, Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu wani alkhairi ga mafi yawa ga tarukan da ake, illa ma namara bi sadaqatin, sai taron da ake umarni da yin sadaka, nau ma'rufin, ko ayyukan alkhairi, nau islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillahi, duk wanda ya aikata haka saboda neman yardar Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, Allah ce da sanni za mu bashi lada, lada wanda yake mai girma. Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma wannan manzon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabi tafarkin da ba shi mu'mine suka bi ba, nuwallihi ma tawalla, Allah ce za mu jibinta shi da abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, sa'annan za mu kona shi a wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma turwutar jahannama ta yi muni.
Ta zamo makoma a gare ka ko gare shi ko gare ku ko gare mu ko gare su. Allah ya kare mu. Saboda haka duk wanda ya yi nagari yayi wa kansa a wannan duniyar. Ka zaba aboki, ba da kowa ake abota ba. Duk wanda ya aboki da mutumin banza ya cuci kansa. Tsaya ka ji abin da Allah ya ba mu labari dangane da abokai. Al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقون.
Allah ya ce al-akhilla, kaga abokai, aminan juna, sahiban juna, yawma idhin, a ranar alkiyama, ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqina. Sashen su da sashe makiya juna ne sai waɗanda suke abota dan Allah. Duk wanda kuka yi abota, shi abokinka ne na kuje ku yi shaye-shaye, idan kiyama ta tsaye zaka ciji yatsanka. Abokinka ne idan za ku zina, idan kiyama ta tsaye zaka ciji yatsanka. Abokinka ne in za ku sata, idan kiyama ta tsaye zaka ciji yatsanka. Abokinka ne wanda ya hana ka yin sallah, in kiyama ta tsaye zaka ciji yatsanka. Abokinka ne wanda ya koya maka yi wa iyayenka rashin mutunci, idan kiyama ta tsaye zaka ciji yatsanka. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه.
Yaqulu ya laitani takhastu.
يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata laitani.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Laqad adallani ala dhikri.
أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان
Wa kana shaytanu lil insani khazula.
الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azalimi zai yi cizo akan yatsansa, ya kuli ya laitani, yana cewa kai cona, lamattakhiz fulanin khalila, da ban riƙiwa ne ya zama abokina ba. Ya wailata laitani, ya nadama na, ya kai cona, lamattakhiz fulanin khalila, da ban riƙiwa ne a matsayin abokina ba. La qaradallani an dhikri ba'da iz ja'ani, hakika ya badda ni gabarin alqur'ani bayan hujja bayyananniya ta zo mini. Wa kana shaytanu lil insani khazula, shi kuma shaydan ga dan adam mai tabar da shi. Allah kaka bashi nasara akan mu. Shi aboki da mutumin banza yakan sa shedan ya zama jagoran, domin da ka bar abin da Allah ya ce ka yi, da ka bar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, to Allah ba zai barka haka nan kawai ba, sai Allah ya baka aikin yi. Tunda ka ƙi yin aikin Allah, ka ƙi yin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai wanda za ka yi. Wa may ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan.
يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا
Fa huwa lahu qarin.
فهو له قرينا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa may ya'shu an zikrir Rahman, wanda duk ya kauce gabarin ambatan Allah, gabarin alqur'ani, gabarin tafarkin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nuqayyid lahu shaytan. Allah ce za mu yi attaching din shi da shaytan, fa huwa lahu qarin, sai ya zamo makusancinka, sai ya zamo amininka. Wa innahu la yasuddunahum anis sabil, kuma ku dinga rayawa cewa fa ku akan tafarki kuke, wa yasibuna annahum muhtaduna, har ku dinga zaton cewa ma ku shiryayyu ne. Hatta iza ja'ana.
حتى إذا جاءنا قال
Ya laita baini wa bainak.
يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Hatta idza ja'ana, har lokacin da zaka gama iskancin ka kaf, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, qala ya laita baini wa bainak, sai ka ji mutun yana cewa ina ma ya tsakanin ni da wane, tazarar da ke tsakanin, shamakin da ke tsakaninmu, bu'udal mashriqaini fa bi'sal qarin, a ce tsakaninmu da shi kamar tsakanin mahudar rana da mafadarta. Tir da wannan aboki, tir da wannan makusanci, tir da wannan amini, tir da wannan abokin sirri. Wallahi duk wanda kuka haɗu da shi ba a hanyar Allah ba, kai ba a filin alkiyama ba, a wutar jahannama ma za a dambaci, za a yi rigima a filin alkiyama. Duk yan wuta wanda duk ya ja wani akan hallaka, Za su zo su kama fada. Allah zai ba su ansa. Qala la takhtasimu ladayya.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Qaddamtu Ma yubaddalu alqawlu ladayya.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Yawma naqulu li jahannama.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Allah ya sa ba ma ciki. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, ‘yan wuta za su yi husuma, za a ɓarke da rigima, za a dambace, za a ba hammata iska. Ka san masifa ta kai masifa, ana ƙona ku kuna faɗa da juna, akwai bala'in da ya kai wannan? Ƙala sai Allah ce da su la takhtasimu ladayya, kar wani ya zo ya mana husuma a nan, kar wani ya zo ya ce zai kamanta shi hankali. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, haqiqa alƙawarin narkon azaba ya gabata gare ku. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba wanda ya sai canza mana magana yau. Wa ma ana bizallamin lil abid, Allah ce ni ba mai zaluntar bayi ba ne. A wannan rana ne yawma naqulu li jahannama halim talat, ranar da za mu ce wutar jahannama shinkin cika, fa taqulu hal min mazid, ta ce ya Allah shin da daɗi? To kila da kai za a dada, Allah ya kiyaye. Kila da ku za a dada, Allah ya kiyaye. Kila da su za a dada, Allah ya kiyaye. Allah ya sa ba ma ciki. To fa rigima ba za ta kare ba, a wuta za a yi ta dambe. Sai shedan jagora zai yi magana, zai ce da Allah a saurara, da Allah kowa ya shiga taitayinsa. Manya za su yi magana. Jama'a, ga jawabin oga a wutar jahannama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Wa ma kana li
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Fala talumuni.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Ma ana bi musrikhikum.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Inni kafartu. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Inna adh-dhalimina lahum adhabun alim.
الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, wa qala shaytan, mai gidan yan wuta, oga kwata kwata, overall, shedan zai yi magana. Lamma qudiya al-amru, bayan Allah ya hukunta al'amari, yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna mun tafi aljanna insha Allah. Allah ka sa mu cikin yan aljanna. Allahumma ja'alna min ashabil janna wa la taj'alna min ashabin nar. Inna Allah wa'adakum wa'adal haqq. Shedan zai ce dalla a saurara, haƙiƙa Allah muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum fa khalaftukum, ne muku alƙawari, fa khalaftukum, kuka saba alƙawarin Allah kuka bunawa. Wa ma kana li alaykum min sultanin, ni fa ba wata hujja da nake da ita illa an da'autukum, fa ce kiran ku na yi. Suwa suke so su shiga wuta? Fastajabtum li, kuka amsa mu, kuka ce shedan ga ku, ga ku. Yau an wayi gari yara na dukan iyayensu, yaro zai daki babansa, duk da dukan kala-kala ne. Akwai yaron da an kwana biyu uku ba dora tukunya a gidansu ba, yana kallo baban shi na hamma, uwar shi na tagumi, amma yana riƙe da wayar 100,000. Wannan idan ta kace me kana gaba zai rufe baban shi da duka ba? Dan Allah jama'a, yanzu waye zai sayi masara buhu 5 a gidansu ba su kwashe wata 6 suna cinta ba? Zai yi wuya. Amma dubi rashin imani na 'ya'yan yanzu, yana riƙe da wayar 100,000 amma ba ɗora tukunya a gidansu ba, yana kallon babansa. Har labari yake bayarwa, baba fa ana jin jiki.
Wai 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 labari ke bara wai su baba ana jin jiki. Gaskiya baba, gwamnatin nan ta Buhari ta taɓa su. Uban da ya haife ka. To kai ka san dai cewa idan kiyama ta tsayu, da kanka zaka ce a nuna ma inda jahannama take, zaka ɗauki titi dodar. Allah ya kiyaye. Ku ji tsoron Allah, ba abin dariya ba ne, musiba ce. Wahalar da iyayenmu suka yi akan mu ba za mu iya rama musu ba, amma fa tashabbahu in lam takunu mislahu, ku kamanta ko ba za ku zama kamar su ba. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Yau an wayi gari budurwa wani tafi uwar shi daraja. Za su yi biki sai ya kashe mata 30,000, amma duk ran da ya ba mamansu 500 duk gari sai an ji. Ba dama ka ce wani ba ni wani abu ne, ce wallahi ita ke last card ɗina na ba mamanmu. Ka ba mamanku? Kai kai kana so ka gama lafiya kuwa? To duk wanda ya nagari, ba ku ba ansa ba, duk wanda ya nagari a dashi kake zubawa. Makwabci da makwabci, kaga wai an shekara 10 ana shari'a a kotu akan kwata. Ruwan gidana ya biyo kwatar gidan shi, ruwan gidan shi ya biyo kwatar gidana, ana ta rigima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yu'min man la yamana jarahu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcinsa bai amince wa cutarwa da yake masa ba, annabi ya ce ba shi da imani. Ba ukhuwa islamiyya, ba yan uwantaka, ba soyayya. Ina jiran masifa ta fada maka in shiga gari in ba da labari, kana jiran bala'i ya auka min ka shiga gari ka ba da labari. Ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul mali waz zahab. Sallama zaka yi wa dan uwanka yanzu yanda ka san mai ciwon haƙori ko hango he bata rai. Kuma dole ku kwana a gari ɗaya, dole in ka tashi ka gan shi, dole in ya tashi ya ganka. Me alqur'ani ya gaya mana? Innamal mu'minuna
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
wattaqullaha la'allakum turhamuna. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, abin sani mu'minai yan uwan juna ne. Faslihu baina akhawaykum, ku sulhunta yan uwantakanku. In an samu saɓani ku je ku daidaita. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna. Tabbas Allah zai ji kanmu, Allah zai mana rahama. Ku dubi yadda maza suke zaluntar matansu. Kaga mutum malam bai iya ciyar da iyalansa, bai iya shayar da su, bai iya tufatar da su, bai iya gyara musu makwanci, bai iya kula da lafiyarsu, bai iya sa yaransa a makaranta, tarbiyyar yaransa, ina suka shiga, ina suka fita, suwaye abokansu, ba damuwar shi ba ne. Da kai magana kowane munafiki ya haddace wani hadisi, ay annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sallallahu alaihi wasallam ma sai an yi kakalar sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukabirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Ku yi aure ku haifafa, zan yi alfahari da ku ranar. Annabi ba zai yi alfahari da yin iska ba. Annabi ba zai yi alfahari da yin iska ba. Wani fa gadi zaka samu yana yi gadi, albashinsa kwata-kwata a duniya bai fi 20,000 ba, amma matan shi huɗu.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Dan ma baka yi aure ba.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Ai dan ma baka yi aure ba ne Allah da ka yi aure da ka gano fasarar wannan aya. Allah ya ce
وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Zalika adna.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
To da yake shi Allah ramma dan hannu ne kuma dan birni ne a cikin Alqur'ani, ya kawo mana aya dan ƙarfafa gwiwa: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i. Duk yanda za ku so Ba zai taɓa yiwuwa ba ku yi adalci tsakanin matayenku guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, a ce yanda kake son uwar gida haka kake son tsakar gida, haka kake son mabi da tsakar gida, haka kake son amarya. Ba zai yiwu ba. Walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin yin haka, domin inna sa'ayakum la shatta. Kowa da ka gani aikinsa daban ne. Allah rama ba zai yi aiki na ba, ni ba zan yi aikin shi ba. Allah ya tsara mu kowa da aikin shi. Zaka samu wata matar Allah ya bata komai, amma dai 90% take, wata 80%, wata 70, wata 60, wata 50, wata 40, wata 30, wata 20% ne, wata 10% ne, wata 5%, wata 1% ne, wata 0 behind a decimal point. Akwai matar da zaka same ta tana da biyayyar aure sai kazanta, an samu matsala. Akwai wacce ga biyayyar aure ga tsafta, amma bata iya abinci ba. Akwai wacce ta iya abinci ga tsafta, amma idan ta gasa ma bakar magana sai ka shekara kana jimamin magana.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya sa kafin azumi kai aure, Alaramma. Wato wannan ayar da ya kawo ya nuna muku yana son aure ne, ita ce magana ta tsakani ga Allah. Wallahi tallahi ya nuna muku yana son aure ne. To yaushe ana maganar adalci zaka kawo mana maganar natsuwa? Allah ka gafarta mana. Wata matar cikin jarrabawar da Allah ya mata, ita bata damu da 'ya'yanta ba. Yanda ka san agwagwa, ka san ita agwagwa, yaran da ya a gaba, ita tana baya, saboda rashin sanin ciwon kai su ne jagororinta. Ku ji tsoron Allah, ku sauke amanar da Allah ya dora akan ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu makiwata ne, kowa sai an tambaye shi kiwon da Allah ya bashi. Wani bawan Allah ya rasu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya mishi sallah. Mamashi ta shiga gari ta dinga ba da labari, ai dana dan aljanna ne, ah ai suna firdausi, yanzu ana can ana ɗiban inabi da apple. Kawai ta yanke masa hukunci, ta tura shi aljanna. Sai magana ta dawo kunnan annabi Muhammad. Annabi ya ce a kira wuta. Aka kira wuta, annabi ya ce ga labarin da muka ji. Ta ce eh, ai ya Rasulullah yana aljanna. Annabi ya ce wace ibada ma yayi da ya samu aljanna, aljanna ma yana firdausi? Ta ce ya Rasulullahi, yanzu mutum ya mutu kai masa sallah a ce shi ba dan aljanna ba ne? Annabi ce kawai saboda na mishi sallah shikenan ya zama dan aljanna. Ana nan ana babbaka rabin jikin danki a wutar jahannama. Ai tai sulu laifin me ya Rasulullah? Annabi ya ce bai adalci ga iyalansa. Ta ce bai taba auren mata biyu ba. Annabi ya ce guda ɗaya. Ya ku masu zuwa waje ku sha shayi, madarar ruwa da ta gari, gidanku kunu ba siga ba kosai, za ku gasu a wutar jahannama. Ka sani inda Allah yake burge ni malam, a wutar ma iya kudinka akwai waɗanda babbaka su Allah zai yi, ‘yan babbaka ne. Akwai waɗanda soya su Allah zai yi, su ‘yan suya ne. Akwai waɗanda ƙona su Allah zai yi, su ‘yan ƙuna ne. Akwai waɗanda ta farfasa su za a yi. Allah ya sa ba ma ciki. Tantama kuke yi, yawma yuhma alaiha fi nari jahannama.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ran da za a dinga iyo da su a wutar jahannama, waɗannan ƴan suya kenan. Eh, ka san shi nama ko an sa shi a wuta sai an soya shi.
Ana juyawa ɗin nan, to haka za a juya wasu a wutar jahannama waɗanda ba sa fidda zakka. Allah ya sa ba mu cikin su. Ya kai mai zumunci da masu indomi. Wani fa in ka ga matarsa zaka ɗauka uwar shi ce, ta rame, ta bushe, ta ya galgale, wallahi saboda tsabar damuwa, saboda wallahi ina muku rantsuwa da Allah, akwai matan da yanzu maganar da nake muku man gyada suke shafawa. Man gyada wallahi ba su da halin shafa man shafawa, amma shi bulbul mulmul luwai luwai, kuɗi na samuwa. Kuma ta bakin Baba Buhari ya ce sharholiya za su je yi, sai ya je ya yi hole. Amana ce, sai Allah ya tambaye ka. Ba ka iya riƙon mata ɗaya, ka ƙaro wata. Biyun baka riƙe su ba, ka ƙaro wata. Ukun baka iya riƙe su ba, wai ka ji wai har bugun ƙirji ke a majalisa. Ai ni ba sa'an kowa ba ne, na rufe ƙofa ta jahannama ba? Ka rufe ƙofar wutar jahannama. Matarka ta ci Kawo ran Talata, ta ci Maraba ran Asabar, ta ci Gadar Gayan ran Juma'a, ta ci Sabon Birni, ita ce Tudun Sebu, ita ce Ancau, ita ce Makarfi. Ya zo majalisa hada ɗaukan kafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya. Masu rai 37 nike da su. To sai me? Ina da maza 19, mata 18. Wuta. Matuƙar baka riƙe amanar da Allah ya ɗora akan ka ba, sai ka tafi jahannama. Ku ji tsoron Allah. Wani rabon da ya sayo matarsa hoda tun ta akwatin aure, man shafawa tun na akwatin aure, kuma wayoyi kana so wayoyi ce kwalliya. Da me za ta kwalliya? Oman wanki ba ruwanka, sabulun wanka ba abin da ya dame ka. Akwai wanda fa idan ya fita ya kawo masara ko dawa, za ka ga ranar habubudawa yake, wai su manya, wai shi mai gida. Ka kawo masara ko dawa, wai kai mai gida. Kowa yi nagari, kowa yi nagari. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, ina ma da a ce mutane za su yi amfani da abin da ake musu wazi da shi. Yan kasuwa su gyara, manoma su gyara, makiyaya su gyara, yan siyasa su gyara, talakawa su gyara, masu kuɗi su gyara, masu mulki su gyara, malamai su gyara, ɗalibai su gyara, maza su gyara, mata su gyara. Da kana khairan lahum, wallahi da zama mafi alkhairi a gare mu. Allah ya datar da mu. Na'am. Almajiri. Na'am. Daga murya. Na'am. Na banza. Addallu ala alkhairi kafa'ilihi wadallu ala sharri kafa'ilihi. Duk wanda ka koya wa ƙarya, duk ran da ya sai an baka naka percentage din. Duk wanda.